Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 24 na marubuciya Rahama Kabir. Dadi haka ya fito ransa a ɓace, shiga mota ya ja su suka wuce gida. A hanya ya dinga faɗa a kan shi in lamarin ba zai yiwu ba sai a haƙura da auren, kowa ya kama gabansa. Safina ta katse shi da cewa, "A Daddy, kar a raba aurenmu, wallahi ina son mijina." "Au, kina son shi ka ce wa mahaifiyarsa ta sa ya sake ki? Ka ji mini ‘yar banza." Ta ce, "Allah Daddy, ya ji ya kular da ni tai, matar nan sam ba ta sona." "To ai da baki yi magana ba da kin bar ta, don ita ma masifaffiyar kanta ce, gashi maganar ki ta jawo wani damuwar." "Safina, ina so ki gane rayuwar nan ba yadda kike so haka zaki yi ba, sai yadda mijinki yake so, ko baki ga yadda mominki take kulawa da ni ba, to haka ya kamata ki yi wa Namir. Sannan duk abin da kike yi a gidanmu kan ki yi aure dole za ki haƙura da shi ki fara sabon rayuwar aure." "Dad, ina iya ƙoƙarina, kuma shi ma Namir bai taɓa yi min complain ba, muna jin daɗin rayuwar mu a haka, kawai dai jarabar uwarsa ce." "Haka za ki yi haƙuri da ita, ba dai aure suke so ya ƙara ba, to ki yarda ya ƙara sai ku zauna lafiya, kowa hankalinsa ya kwanta." "Ba zan iya zama da kishiya ba." Ya ce, "Za ki iya Safina, don dole ki yarda da ƙaddara, in ba haka ba to sai ki dawo gida ki ci gaba da zama da mu." Dadi ya faɗa haka yana shan kwanar layinsu. Safina ta kwanta jikin seat tana limshe ido, zuciyarta cike da ƙuna. Ta san maganar Dad gaskiya ce, amma ba za ta iya jurewa ba, gwara ta bi maganar Momi domin shi ne kaɗai take hango mafita a gare ta. Al'amarin Batul kuwa. Sai bayan sallar isha'i na isa gidana, tun daga ƙofar gida da na sauka Napep na fara jin zuciyata ta tsinke tare da taraddadin abin da Habib zai yi mini. Na tura ƙofa na shiga tsakar gida ina jin hirarsu, ga kuma ƙarar TV yana aiki. Haka na dake na isa ƙofar falon na tura na shiga. Gaba ɗaya suka maido da kallon su gare ni, wanda ya saka ƙafafuna suka yi mani nauyi. Dole na ja su na ƙarasa cikin falon, na nufi hanyar da zai sada ni da ɗakina. Sai dai maganar Habib ne dakatar da ni, yake cewa, "Uban waye ce ki dawo mini gida? Ai na ce sai na neme ki da kaina. Ko kin gane cewar gidan nan ya fi miki gidan Ubale muhimmanci, to sai ki koma dan ban ce ki dawo ba." Hawaye ne ya gama wanke fuskata har ina ganin dishi-dishi. Na juyo ina zuba masa na mujiyata cike da tsantsar mamakinsa. Jikina ya ɗauki rawa saboda zafin maganar da ya gaya mini, amma haka na daure, na ce cikin kuka, "Habib, ka yi haƙuri, baba ne ya ce na dawo." "Ai dole ya ce ki dawo don ya san ba lallai ya jure ciyar da ke ba." Da sauri na ɗago kaina na zuba masa ido ina mamakin furucinsa a kan mahaifina. Na san magana ce ya ba mini wanda ban ga laifinsa ba, tunda ni ce daɗin soyayya ta kwashe ni nake faɗa masa halin da gidanmu ke ciki har yake taimaka musu. Ban taɓa tunanin hakan illa ce a gare ni ba sai yanzu. Da ya yada mini da magana na san illar hakan. Ban taɓa zaton akwai ranar da Habib zai goranta mini ba akan matsalolin gidanmu da nake faɗa mishi. Ya ƙara girman idanunsa yana cewa, "Ko ba haka ba ne maganar da na faɗa? Mahaifin naku ya haife ku ne kawai wa duniya su raine ku, shi ya sa ma ba wani na ƙwarai a cikinku, daga 'yan yawon talla sai 'yan daba sai kuma 'yan dako, ƙila ma akwai mai yin sata da ƙwace." "Habib, ka daina cin zarafi na haka, duk abin da za ka yi min ya tsaya a kaina, amma ban da saka iyayena a ciki." Na faɗa cikin tsawar kuka mai cike da rauni, na tsuguna a kan gwiwata don ƙafafuna sun kasa ɗauka ta. Gani na yi ya miƙe a fusace yana nuna ni da yatsa.
Ba zan daina cin zarafin naki ba daga faɗar gaskiya ko ƙarya ne ba haka gidan naku yake ba. To bari ki ji, kin ci darajar mahaifinki da ya ce ki dawo, amma kuma za ki ci gaba da zama a gidan nan ne bisa sharuɗan da za ki riƙa kiyaye ɓacin raina da na matata Saratu. Shikenan, zan yi duk yadda kake so, na faɗa ina share hawayena. Har na miƙe zan wuce Saratu ta dakatar da ni. Ke ya ma sunanki? Batula kike kowa? Na tsaya ina kallon ta ban ce komai ba. Ta duba Habibu da ke riƙe da remote yana son sauya musu tasha ta ce, "Masoyi, baka tuna mata maganar aikin gidan nan ba?" Ya ce, "Au, na manta. Yauwa Batul, ke ce za ki ci gaba da girki, gyaran gida da kuma sauransu, saboda kin ga ita baƙuwa ce kuma tana buƙatar ta samu hutu sosai, saboda muna saka ran nan da wani lokaci za ta samu juna biyu." Allah ya bani ikon yi. Idan shi kenan maganar, zan shiga ciki. Na faɗa cikin dakiya don sosai nake jin ƙuna a zuciyata. Da ban dawo ba ba su isa su gani su yi min wannan wulaƙancin ba, amma ba yadda na iya, dole na shanye wulaƙancin su tunda haka iyayena suka zaɓar mini. Habib ya ce mini shi kenan maganar, sai na juya na ja akwatina na shiga ɗaki na cire hijabi na zauna a ɗakin a gefen gado tare da tallafo kumatuna da duka hannuna. Yadda na ji zuciyata tana harbawa ba daidai ba ya sa na busa iska mai zafi. Ya kamata na fara dangana da farin ciki, na fara jurewa duk abin da zan gani in dai ina so na rabu da Baba lafiya. In ba haka ba na bari Habib ya sake ni to na shiga uku. Kuma sosai farcin Baba ya tsorata ni, wanda ya sa nake jin zan haƙura na zauna da Habib duk wuyar da zan sha. Sai dai na san ina da rauni, ƙila ba zan daɗe ba a gidan, zan yi mutuwar gaske don ina tsoron zuciyata ta kuma bugawa. Ko kuma na kamu da hawan jini da zai kayar da ni na samu mutuwar ɓarin jiki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, zuciyata ce ta furta hakan domin neman yaƙi da shaiɗan da ke saka mani mugayen tunani. Na sauke gwauron numfashi na miƙe, na shiga toilet ɗina, na ɗauro alwala, na zo na gabatar da sallar magariba haɗe da isha'i. Sai da na gama kafin na fito falon na samu ba sa ciki, sai na wuce kicin na haɗa ruwan shayi mai kauri, na ɗauki wani guntun biredi da na gani saura, na fito na dawo ɗakina na zauna a daddumar da na yi sallah na fara ci. Banda raina yana so bai sai dan na gusar da yunwar da take damuna, da babu abin da zai sa na ci. Da safe sai wajen 7:30 na farka, don ko sallar asuba ban samu na yi ba. Sai a lokacin, saboda na yi bacci mai nauyi wanda na jima ban yi irin shi ba. Nauyin da na ji kaina yana yi mini sai na ji ya sauka kuma ba ciwo. Hakan ya tabbatar mani da rashin baccin da ake bi na jiya na rama shi. Na miƙe daga sallaya na adana shi a inda nake ajiyewa, sai na buɗe ƙofa na yi kicibis da Habib yana ƙoƙarin shigowa. Ba dai sai yanzu kike tashi ba, ya kamata zuwa yanzu an gama ɗan abin kari. Ka yi haƙuri, yanzu zan shiga kicin ɗin, me za a ɗaura? Ya ce ki je ɗakin Saratu ki tambaye ta abin da za a dafa. Uhum kawai na ce, sai na rabu da shi na wuce, shi kuma ya wuce ɗakin shi ya shiga. Zuciyata tana wani irin tafarfasar masifa ce fal ciki, sai dai kuma bani da gwajin ƙwanjin fitar da shi in dai ina son zaman gidan Habib. Haka na danne fushina na isa ɗakin Saratu, na kwankwasa ƙofa tare da yin sallama. Ta buɗe mana ƙofar tana ɗaure da towel a jikinta, da alama wanka ta fito. Na yi baya da sauri ina cewa, ki gama shiryawa sai ki fito ki faɗa mana abin da za a dafa.
Ok, ki ɗora mana indomi da soyayyen ƙwai, sai kuma shayi mai kauri ya isa, ya isa. Idan kin gama ki zo ki gyara mana ɗakina, sannan ga kayan datti da na tara ki wanke su. Da wani irin kallo na bita da shi na kasa riƙe fushina na ce, ban gane zan miki gyaran ɗaki da wanki ba. Eh, su za ki yi mini in kin gama haɗa abin karin, ko kin manta ke ce za ki riƙa yin komai na gidan. Wallahi kin ci uwar rainin wayo, to ba zan yi ba. Yadda kike takamar ke matar Habib ce, ni ma matarsa ce ba baiwa ba. Abin da zan iya shi zan yi, daga girki, gyara falo da kuma wanke-wanke. Ina ce su ne aikin gidan. Hayaniyar me nake ji ne? Cewar Habib da ya fito daga ɗakinsa ya ƙaraso ya tsaya yadda tambayar Saratu me ke faruwa. Sai ta fashe da kuka tana cewa masoyi yarinyar nan ta dubi ƙwayar idona ta zage ni wai dan na ce ta gyara mani ɗaki, kuma fa roƙarta ne na ce dan Allah ta gyara mini saboda na tashi bana jin daɗi. Shi ne ta sa ni a gaba take zuba mini rashin kunya har da zagi saboda tsabar gubar mamaki da ta shayar da ni. Baki buɗe na buɗe ina binta da kallo tamkar wacce ta warke da cutar makanta. Har sai da ta kai aya kafin na iya haɗiye yawu da niyyar mayar da zancen abin da ya faru. Ban yi aune ba na ji Habib ya kifa mini mari. Kafin na dawo daga sumar wucin gadin azabar marin sai ya rufe ni da duka. Na tsuguna ina kukan baƙin ciki wanda tun da nake Habib bai taɓa ɗaga hannunsa ya buge ni ba. Duk kuwa da tarin wautar da na dinga yi mishi a baya, amma sanadin auren Saratu ya sauya komai. Ya tsaya yana huci yana cewa da ki ɓata Saratu rai gwara ki je gaban ubanki ki riƙa sarfa masa zagi. Saratu ita ce taskata a yanzu, ko Umma ba ta kai ta matsayi ba. Don haka billahi lazi kika kuma zaginta ko musu akan abin da ta ce ki yi mata, kashe ki ne kaɗai ba zan yi ba, kuma daga yau ke ce za ki riƙa gyara mata ɗaki, kuma hatta wankin ta ki za ki yi shi, in ba haka ba za ki koma gidan ubanki. Habibu, yanzu ni za ka doka akan sharrin da matarka ta yi mini, baka tsaya ka yi bincike ba za ka yanke mini hukunci, duka na fa kai abin da baka taɓa yi ba. Kai ma ka sani ba adalci a duk sharuɗan da ka gindaya mini sai tsagwaron son zuciya. To na bar ku da Allah, insha Allah sai ya saka mani duk zaluncin da kuka yi mini. Na faɗa hakan na share hawayena na wuce zuwa kicin. Habib jikinsa ya sanyi da magana ta wanda ya sa ya kasa tanka mani, sai dai maganar Saratu na ji tana cewa cikin shagwaɓa. Allah Habib sai dai ka raba mana gida, ba zan iya zama da wannan yarinyar ba ta riƙa ɓata mani rai. Kai wallahi ni auren na fasa, ka sake ni na koma gidanmu. Ya ce haba Saratu, ya za ki faɗa haka? To kana ji a gabanka ta ƙaryata ni kuma ta faɗa maka maganganu baka tanka mata ba. Allah ni tafiya zan yi, wataƙila baka shirya zama da ni ba. Ki yi haƙuri zan yi maganinta, kuma duk abin da kike so shi ne za a yi ke Batula. Ke Batula. Ya ƙare maganar yana ƙwala mani kira, kuma dama gaba ɗaya na ji maganar da suka yi. Na leko daga kicin ɗin ban ƙarasa inda suke ba, ya ce cikin ɗaura fuska, kina so ki ci gaba da zama a gidan nan? Eh, na ce masa ina kaɗa kaina, sai ya ja fasali ya busar da iskar bakinsa ya ce to dole ki yi wa Saratu biyayya kamar yadda za ki yi mini. Kamar yadda za ki yi mini. Ki yi mata duk abin da take so, wallahi idan ba haka ba zan sake ki ne kawai ki koma gidanku. Siririn hawaye ya sauka a kuncina, na ce cikin damuwa, zan yi duk yadda kake so, ka yi haƙuri. Ina gama faɗa na koma kicin na fashe da kuka, yanzu ne na gane cewar dawowar da na yi ya zame wa Habib makamancin da zai iya iza wutar musguna mani. Dan ya san ina tsoron saki saboda iyayena, to shi da shi zai riƙa amfani yana hora ni, kuma dole ne na yi duk abin da ya dace Domin gudun fushin baba da tsinuwar da ya ce zai mini in na kaso aurena. Haka na ci gaba da aiki, ina yi ina kuka. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.